Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 5. Tasowa Haris yana takowa ga Jumaima kamar babu abin da ta kama sai yana yi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya saka ta tsane sa. A kullum idan zai ganta sai ya nuna a fili jikinta yake so. Kallon kuyangar da ke ƙyar mata ita ce, "Idan ma na ce zan miki wani abu, mene zan miki? Ki je kanki kika cuta, saboda shi Yarima Haris ɗin da kike biyewa babu inda zai kai ki sai dai ya bora ki. Sannan wani abu mai daɗi da nake so ki sani, kin yi babbar sa'a da ya zama na ba nawa ba ne ba, kuma ba zai zama nawa ba. Da haka ki bace min a gurin nan, sannan idan kika kuskura na sake ganin ki sashe na, sai na yaga ki. Alƙawarin Gimbiya Jumaima kenan. Kisan zan yi fiye da haka. Bace min a guri, stinking hoe." Da gudu yarinyar ta fita har tana tuntuɓe don ta gama sawa a ranta ta mutu kawai a sanin halayyar Jumaima. Amma ga mamakin ta sai ta ga akasin haka. Dab da ita Haris ya matso, bata matsa ba, bata yi gizau ba, jira kawai take ta ga ƙarshen iskancinsa. Ƙugunta ya kamo ya jawo ta jikinsa yana mai mata wata irin shafa a ƙugu. Wani ƙaramin dariya ta tana mamakin ƙarfin guts ɗin Haris. Ta yi imani da Allah idan bai yi wasa ba akan jikinta sai shi za ta fara kashewa. Kansa ya sako daidai sai tukunan ta ce, "Ki daina wancan furucin na ba naki ba ne ba ne, kuma ba zan zamo naki ba. Kaddaran ma a haɗe take, gimbiya ta. Nan da kwana 3 ki shirya mayar da ni lami ɗanki, domin hakan zai faru ko kina so ko ba kya so. A yayin da ni kuma nake kan murnar da bana tunanin da wani lami da zai kai ni. Saboda na farko zan samu masarautar nan, sannan na biyu zan samu sarauniya mai kyau da diri na jiki na yadda nake so da ita akan gadon mulki na. Ina matuƙar kwaɗayin jikin ki, gimbiya Jamaima. Sannan kar ki damu, 6 inches ne dicks ɗina. Kin san babban goro sai magogin ƙarfe." Kafin yayi aune ta yi wani hankaɗa gare sa mai ban mamaki da kafarta inda ya faɗi ƙasa wanwar. Bisa ta ɗora kafarta kan ƙirjinsa ta taka da ƙarfi, kana ta ce, "Abu na farko da nake so ka sani, saboda 'yan iska irin ka, ko da na je China ba karatu kawai na tsaya ba. Sai da na samu black belt a taekwondo. Idan na maka wani dukan sai an yi tunanin hatsarin mota ne kai. Kana ɗaukan kanka jarumi ba? To kai da bawon gyaɗa a gurina baka da bambanci. Bawon gyaɗa wanda zan yi wa ɓara ɗaya ya fashe. Wanda da kasancewa babban goro sai magogin ƙarfe, domin jikina ya fi ƙarfin wannan abin da ke gabanka da kake bin low life kuyangu da shi. Be guided, next time idan ka kuma taɓa min jiki zan saka takobi na sare dukkan hannunka da ya taɓa ni. Stupid scumbag." Ya wuce tofa masa a fuska ta bar, sannan ta bar gurin. Miƙewa yana binta da kallo yana tunanin hanyoyi da dama da zai bi ya wulaƙanta ta. Tabbas da a ce baya son zama sarkin garin, da babu abin da zai hana ya mata fyaɗe tuntuni, dan shi jikinta yake so ba ita ba. Amma ya zama dole ya kwantar da wuya mutum yana son cimma burinsa guda biyu, na samun jikinta da kuma zama sarkin dila. Tashi daga ƙasan yake da yake ya bar sashen da tunani kala-kala a zuciyarsa. Jamaima kuwa bayan ta shiga ɗakinta, gado ta ta kwanta ta jawo system ɗinta. Mai mata tausa ce ta shigo, alamu ta yi mata da ta tafi. Babu musu ta koma cikin girmamawa. Page ɗin Namir na Instagram ta shiga, sababbin hotunansa ta gani da Fadil. Murmushi ta tana mai jin wani irin masifaffen son sa a cikin zuciyarta. Ta yaya ma za ta iya zama a raba ta da Namir wanda take jin sa shine rayuwarta? Ta yaya? Zumbur ta miƙe da ta tuna maganar Haris na cewa nan da kwana 3 za ta zama tashi. Dole ta san abin yi domin ta fahimci idan ta tsaya a gwiwoyinta za a yi mata shirme ne a masarautar. Da haka idea ɗin guduwa ta je gurin Namir shine ya faɗo mata. Passport ɗinta ta nemo tare da ID card ɗinta. Take ta booking flight ɗin da zai tashi Najeriya da yamma. Akwatinta ƙarami ta haɗa da dukkan wani jewelries nata da kuɗaɗe masu yawa. A ta gefe tana tunanin ta yadda za ta gudu. Direba ɗinta ta kirawo, babu daɗewa ya zo, ƙaramin akwatinta ta bashi yayin da ta ɗauko kit ɗin ta bi bayansa. Kai tsaye airport ya kai ta, suna zuwa ta wani haɗere ta kalle sa ta ce, "Zan kira ka anjima ka zo ka ɗauke ni, amma for now za ka iya tafiya." Babu musu ya ce to cike da girmamawa. Wani daɗi ta ji lokacin da ya bar airport ɗin, tana mai jin wata irin iskar freedom na shigarta. At least har ta bar ƙasar babu wanda zai san guduwa ta yi. Zama ta yi don jira a kira su idan lokaci ya yi. A hankali ta rufe idanunta tana mai faɗin, "Namir, gani nan zuwa gare ka." Tunda Hafsatu ta iso garin Adamawa ta ji hankalinta ya wani irin kwanciya da bata iya misaltawa ba. Bata taɓa tunanin garin ba, amma a karo na farko ɗin nan ta ji baki ɗaya komai nata ya aminta da garin. Samun gidan innan mahaifinta bai mata wahala ba saboda tunda ta taso suke communicating da juna. Kauna babu irin wadda inna Talaba ta nuna wa Hafsa ba. Ba sai ta faɗa ba, babanta yana ɗaya daga cikin abubuwa mafi soyuwa a gare ta. Abu ɗaya ne wanda ta kula innar tata tana ciki, shine hali irin na talauci sosai. Ba ta da kowa sai yaronta Muhammad shi ɗaya wanda yake sayar da rake a ƙofar gidan. Dukkanin shekarunsa ba za su wuce 11 ba. Kamata ya a ce yana makaranta a wannan shekarun, ba wai zama sai da rake ba, wanda kwata-kwata ribar nasa nawa take. Sawa ta yi a ranta ba za ta bari ta zamar musu wani ƙarin nauyi ba. Ko aiki ne za ta nema ta yi don ba su tallafinta, duk da kuwa ita ma tana da burin nata karatun.
Bari ta sai ta ɗan kwana 2 za ta wa innar ta maganar aikin nata. Ile kuwa bayan kwanakin ta 4 a gidan, wata safiya bayan ta gama karyawa da ɗan kunun da alalan ɗin da mama ya fita ya siyo mata. Kalanta sai ta ce, "Inna, wani kan babu wani aiki da zan iya yi a garin nan ne, ko da wanke-wanke ne da shara? Kin ga Muhammad ma ya kamata a ce yana zuwa makaranta. Ke ma kuwa ga ki ana ɗan fama da jiki, idan na fara aikin wani abu ya ragu ai." Dan shiru ina tai tana nazari kafin ta ce, "Aya haka kuwa Hafsatu, yau duka kwanan ki nawa a garin nan da har kika fara maganar aikatau? Haba dan Allah, kar ki saka wa kanki wani damuwa. Muhammadin nan kawuna da ke Kano ya alƙawarin ɗaukar nauyin karatunsa. Wanda dai na san abin da ya saka bai yi magana ba, kilan wani abu ne ya yi masa yawa. Kar ki damu, Allah zai rufe asiri, ke dai ki zauna ki huta, babu abin da zai gagara." Dan shiru Hafsatu ta kafin ta kuma cewa, "Inna, na dai dage, sannan ba wai dan na gaza din ba ne. Ni kana zaman guri ɗayan zai dame ni da yawa." Shiru na ta a karo na biyu tana mai juya maganar Hafsa. Tabbas suna buƙatar taimako, tunda dai ita a yanzu ƙarfinta ya ƙare, ga tsufa ga kuma 'yan ciwace-ciwace da ba za a rasa ba. Ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan Hafsatu, zan kira Balaraba, idan ya so ko me ya ce hakan za a yi. Ba zan so a ce daga zuwanki kuma kin fara aikato ba ba tare da ya sani ba." Kamar yadda Inna ta yi suggesting kuwa suka kira baban Hafsa. Haka kuwa aka yi, inda shi ma ya na'am da maganar aikin, sannan yana mai alfahari da diyar tasa. Bayan kwana 2 da maganar, Inna ta yi ma wata ƙawarta magana wadda dama sana'ar ta kenan raba 'yan aiki. Cikin murna da jin daɗi matar ta ce wa Inna, dama kuwa akwai matar da ta yi mata magana tana son 'yar aiki budurwa mai nutsuwa. Ina gana Hafsatu za ta dace da aikin, kuma matar ba ta da matsala. Kawai dai abu ɗaya ne, ki ja mata kunne, babu idanunta kan mijinta. Godiya sosai Inna ta yi mata, sannan ta tabbatar mata insha Allah ba za ta samu wata matsala daga Hafsa ba. A haka suka tsaya inda aka yanke shawara washe gari za su gurin Hajiyar. Washe gari da Inna da Hafsa da ƙawar Inna Hajiya mai yara suka nufi gidan da za ta yi aikin. Bayan isarsa gidan aka yi musu iso zuwa falo. Kallon gidan Hafsa take a hankali tana mai yaba irin arziki da Allah ya musu, dan tunda take ba a taɓa shiga gida mai kyau irin haka ba. Suna zaune suna zaman jiran Hajiyar ta sauko daga benanta, wanda matattakalar kawai abin kallo ne. Zama ta tana mai amsa gaisuwarsu wanda suke mata kamar suna jira. Da fara'ar ta fal fuska ta amshe su. Hajiya mai yara ta ce, "Hajiya Shatu, ga dai mai aiki nan an kawo, idan bata yi miki ba to ga ta nan dai sai a canzo miki." Kalanta Anti Shatu ta ce, "Yaya sunan ki ‘yan mata?" Ƙasa Hafsa sai da kai ta ce, "Hafsa." Ki ce tsohuwa ce. To ina fatan dai kun yi magana da maman yara, sannan gaskiya mai kwana nake so, ba wadda za ta naje ka dawo ba. Shiru suka yi baki ɗayansu da maman yara bata faɗa musu kwana za ta yi ba. Kafin ina ta magana Hafsa ta riga ta ta hanyar faɗin, "Babu komai Hajiya, amma ina son amin alfarma, ranar Asabar ina zuwa gida." Murmushi Anti Shatu ta ce, "Baki da damuwa. Sannan duk wata zan na baki 30,000." Jin kuɗin ya saka suka fara mata godiya, yayin da daga bisani Inna da Hajiya mai yara suka wuce akan washe gari za a kawo mata 'yan kayanta, tunda sun tafi ne ba da niyyar aikin kwana ba. Kai tsaye Nadiya na isa gida ɗakin Namir ta nufa da fauha, ta tabbatar mata yana ɗaki. Knocking ta har sau uku kafin ya bata izini ta shigo. Zaune ta tarar da shi kan abin sallah, zama ta kan couch ɗin da ke ɗakin tana mai yi masa ƙaramin murmushi. Ninke abin sallayan yayi yana mai kallon ta yace, "Yau baby sis kin tuna da hammanki kenan. Hope I'm safe." Wasa ta fara yi da kafarta kafin ta ce, "I don't think you are actually." Wayarta ta kunna ta shiga information ɗin Anisa ta miƙa masa don ya karanta. Da mamaki ya gama karantawa a yayin da wani chill tsoro ya shige sa, musamman da ya san cewa Anisa ɗin na tsamo-tsamo cikin ahalinsa. Kallon Nadiya ya ce, "Nadiya, me yasa kika ajiye wannan info ɗin a hannunki ba tare da an kai ma police ba sun yi arresting ɗinta? Kin san she is dangerous amma kika yi shiru?" Tashi ya ce, "Dole mu san abin yi, bari na kira Commissioner Hadi." Karɓar waya ta haɗa da tashin da yake ƙoƙarin yi. Tana mai cewa, "Kana tunanin zai yi solving komai? Me yasa baka yi tunanin abin da ya saka take yawo freely ba har Allah ya kawo ta gidanmu? Bro, tana da masu mata ba, sannan tana da haɗarin gaske. Ana zo na faɗa maka ne ba don ka tada wani tarzoma ba ko ka yi wani abu da za ta gane cewa mun san ita wace ce. A hankali za mu saka mata trap ɗin da za ta kama, saboda dukkan wani wayo da kake tunanin Anisa na da shi. After all, akan wayayen aka ba su horo. I told you dan ka zama alert ne, ba wai na faɗa maka ba ne ba dan ka yi yanke hukunci cikin gaggawa." Zama yana mai dafa kansa ya ce, "Ya Rabbi, sis, me yasa na zama ni ne silar wannan dilemma ɗin da muke ciki? Bana tuna batawa wani da har zai kai ga tura min assassin har cikin gida, sannan da ƙazafi mafi muni. What's going on?" Kama hannunsa Nadiya ta ce, "Kwantar da hankali Hamma. Za mu zo daidai nan gurin, 'cause a yanzu maganar da nake maka ana bincike akan motives ɗinta na zuwa wanda na san za a gano." Jiwa ce ta kama hannunsa tana mai kallon cikin idanunsa ta ce, "Hamma, I'm your sister, sannan duk wani abu da zan yi ba zan taɓa yin wanda zai cutar da kai ba. Hasali ma farin cikinka a kullum shine abu na gaba a gurina. Babu wani abu da kake ɓoye min?"
Ɗan shiru yana kallanta cikin nazari kafin ya ce, "Abu kamar me? Bana tunanin akwai wani abu da nake ɓoye miki, Nadia, trust me." Kafarta ta ɗora kan ɗaya tana mai sake fuskar damuwa ta ce, "Hamma, akwai. Sannan ya kamata a ce ka yi magana mu san abin da za mu yi, saboda muddin mami ta ji maganar nan, kai ma ka san gidan nan zai haɗe sama da ƙasa, so talk to me." Shiru ya still, dan shi har a lokacin bai yi tunanin ta san maganar Jumaima ba. Sannan kwata-kwata bai kawo ma maganar bace ba, domin ya san babu yadda za a yi ta sani, sannan haɗuwarta da Fadil ma bai sani ba. Kallanta ya ce, "Just tell me, sis, bani da wani tunani na abin da nake ɓoyewa." Gani ya kasa ganewa ne ya saka ta cewa, "Maganar aurenka da Jamaima." Kamar saukar ara da haka ya ji maganar, dan in his wildest dream bai taɓa tunanin Nadia za ta san maganar nan ba. Cike da mamaki ya ce, "Ina kika ji maganar nan?" Ɗauke kai ta yi, ba ta son haɗa ido da shi, ta ce, "Ina kan binciken Anisa ne, dan son gane gaskiyar abin da ta zo da shi na fara bincike akan rayuwarka a China. I'm sorry ban faɗa maka ba, so in the process na gano aurenka. Hamma, wannan ba abu ba ne na ɓoyewa. Yes, ka yi ba daidai ba, sannan kun yi wasa da girman aure, amma ba shine yake nufin za a yi shiru da abin ba. We all know that babu wanda ya wuce mistake and you made one. Duk kaifin tunanin mu, iyayenmu sun fi mu tunani da hangen nesa, so mu faɗa musu, ko da za su yi faɗa su ji daɗi, amma za su zo da solution." Kama hannunta ya cike da tsoro fal ransa. "Nadiya, ke da wa kuka san maganar nan?" Abdallah ta bashi amsa. Wani yawo ya haɗe wanda ya saka Adam apples ɗinsa motsawa ya ce, "Nadia, please let's not tell mommy about this. Ki san yadda take, musamman da case ɗin Anisa a ƙasa. Ina jin ƙarshe disowning ɗina za ta yi." Cike da sausayinsa ta ce, Amma ai ba za mu yi ta ɓoye maganar nan ba har abada ko? Idan ita kuma yarinyar ta zo fa?" Da sauri ya ce, "Na san Jamaima ba za ta taɓa zuwa mana ba. Katsila ma ta manta da wani aure tun da Bet ta ɗauke sa. Dan Allah Nadiya, kafin mu gama maganar Anisa ki shiru tukunna. Sannan shi ma Abdullah ki sa ya shiru, in ya so after that na miki alƙawari da kaina zan faɗa ma mami da papa." Ganin yadda ya mararece mata yasa Nadiya kaɗa kai ta ce, "I trust you, Hamma. An na maka alƙawari duk wani yanayi da ka tsinci kanka ina tare da kai." Suna cikin wannan moment ɗin aka hankaɗo ƙofar ɗakin aka shigo. "Anisa," Namir ya faɗa da ɗan cewa sanin maganar da yake da Nadiya. Tana ƙarasa shigowa ciki ta saka hannunta a bakinta ta yi gasping ta ce, "Oh my God." Zama ta gefen ganinsa ta ce, "Har na tuna wani littafi da na gama karantawa jiya, Fuck Me Brother." Cije ƙasar leɓenta ta tana mai yin wani ɗan iskan sound ta ce, It was ish so hot and steamy. Best erotic novel da na taɓa karantawa, 'cause a karatunka kawai kafin ka gama kayi wadda zaka nemi ɗauki. It started with fingering, 'cause sister ɗin bata cika son rufe jikinta ba. Gashi kuma nata is komai nata is heavy, duk da dai ita ta fara seducing yayan nata. But ta yi succeeding da a kullum akwai different sex style da suke yi. Kamar yake yanzu Nadiya, ai komai ya ji babu ya zaki shawo kan namiji. Gashi da ma kin saba cin forbidden fruit, trust me, da a ce ina bin mata, da tuni na biki, ba zan damu ba. Cikin fushi Namir ya miƙe jin kasafin da Anisa ke jefan su da shi. Yana ƙoƙarin kai mata duka Nadiya ta riƙe sa. Tashi ce ta ce, "Amma don't stain your hand with that. Ka san idan mutum ƙazami ne mazinaci gani yake kowa ma haka yake. Da mindset irin na Anisa duniya ba za ta taɓa ci gaba ba." Tasowa ce ta taso gaban Anisa wadda ke zaune gefen gadon Namir. Kallon ƙazamar rigar da jikinta ta ƙarfe 7 na dare ya saka ta ƙaramar dariya ta ce, "I'm sorry da zan using vulgar tone da ke. Kallon rigar ki kawai ya sa na tabbatar you are trying hard, amma ga dukkan alamu amma na har yanzu bai samu nutsuwa da ke ba, Allah sarki. Bari na faɗa miki. Muddin kina zaune cikin rayuwarsa haka ne zai ta faruwa saboda you stink, wanda bana tunanin kina ji. Ya kamata a ce idan mutum na wari shi zai fara ji, amma ke kam irin jakan nan ne da ba su gane ma suna wari, ko da yake ba ma ki da kwakwalwar da zaki gane. Kin ce muna abin da bai dace ba da hammanki da hammako? Kin ga na kasa maimaitawa saboda mu da kika gani mun samu mahaifiya ta gari da ta ba mu tarbiyya. Kin san mafarinta daga uwa ne, idan uwa ma bata da shi ina yaranta za su yi? Ba ma karanta nasty novel, keep your suggestions. Sannan I'm that spec da ni ma dai ina mata Allah ya kiyaye, ba zan yi, ina mata Allah ba zan yi ki ba. Allah ya tsare ni, ko da a ce ina bin mata ba zan bi ki ba. I'm a spec." Tasowa Anisa ta da zafin rai ta yi kan Nadiya ta ce, "Idan kika sake kiran mahaifiyata da bakin kin nan kazami sai na kashe ki. Ke ba babu wani isasshe da yake da tsarkin bakin kiran mahaifiyata a gidan nan." Ganin tana ƙoƙarin kai Nadiya bango ya saka Namir jawo ta ya ɗauke mata fuska da mari ya ce, "Ina fatan na faɗa miki kar ki sake shigo min ɗaki. Get out kafin na miki abin da zaki da na sani na shigowa gidan nan. Banza, ƙazama, mara hankali, tunkiya kawai." Shafa inda ya mare ta ɗin tai tana mai yin ƙaramar dariya cikin hawayen da ke zuba kunkuncinta ta ce, "Na rasa dalilin da zai sa kuna kira na ƙazama bayan ina wanka aƙalla sau 2 a rana. Amma babu komai, na maka alƙawari, kaga wannan ƙazamar?
I will have you and I will get you craving for more. Tana kai ƙarshen magana ta kalli Nadiya kamar za ta kashe ta, kana ta bar ɗakin. Gaya tsayuwa Nadiya ta ce, "Oh, amma yarinyar nan fa is insane for real, ba ta da hankali. Amma wait, yadda take maganar mamanta, she's furious fa. Anya zuwanta gidan nan ba shi da alaka da mamanta?" Kamar mai tunani Namir ya ce, "Ta zo gidan nan ne saboda ni, amma bana tunanin akwai wani abu da ya taɓa haɗa ni da elderly woman, babu gaskiya. Wait, sai dai in tana amfani da ni ne, amma ba ni ne target ɗinta because it could be you perhaps." Girgiza kai ta ce, "Gaskiya bana tunanin haka. Amma koma dai menene, we'll get to the bottom of it. Yanzu dai bari na je na shirya, by 8 za mu raka su Fauzan airport, and naji Fauzan na cewa Papa ya ce za mu yi having quick dinner, bari na je." Fita ta yi kai tsaye ta wuce ɗakinta. Bayan dinner ɗin da suka yi, suka dugunzuma don zuwa kai su Fauha airport. Mami ce ta yi ma Anisa ta yin zuwa saboda kar a bata ita kaɗai a gida, amma ta ce a'a, saboda tana son zuwa gun sarauniyanta. Bayan sun tafi, ta sauke load ɗin da ke damunta, 'cause she's horny as fuck. Sannan ba wa kanta nutsuwa da take da hannu baya kai mata, gashi ba ta da dildo ko ɗaya, gudun kar a samu matsala. Bayan fitar su kuwa ta saci hanya bayan ta ɗirka wa Mahmud maganin barci, sannan ta ba wa cook ɗin gidan ƙarya akan za ta je karɓo saƙo da ta dawo. Sun ɗan jima kafin Fauzan suka wuce jirgin su da zai tashi ƙarfin minti nan da minti 10. Kamar kar su koma haka suke ji, dan kafin Fauza ta wuce sai da ta ce, "Papa, kawai ka dawo da mu Najeriya makaranta. Ai lokacin da kuka kafe akan zuwa New York ɗin, babu wanda ban yi da ku ba. Dan haka idan kun ga na dawo da ku Najeriya, kun dawo zama ne dindindin. Kun kawo min quality degree ɗin nan da kuke nema." Mami ta faɗa, ita ma tana mai goge 'yar ƙwallon da ke son ba da ta na rabuwa da yaran nata. Dariya dukansu suka saka yayin da suka shige ciki. Su mami kuma suka koma suka zauna suna masu son ganin tashin su. Tashi Nadiya ta ce, "Bari na ɗan yi using restroom." Wayarta ne ya ƙara, alamun sako ya shigo. Da mamaki ta ga Evans, wanda tunda suka rabu bai sake kiranta ko tura mata sako ba. Na ta sa a ranta is for the best. Buɗe message ɗin ta yi. "I wanted to act like nothing happened, like you've never met, saboda kin tambayi abu mafi girma a gurina. But na je na yi tunani akai, I can't do without you, so I will come back only when I get to know more about your religion for you. I can convert, duk da na san da wahala, but I will try with a pure heart. Wait for me, I love you." Tsintar kanta ta da yin murmushi a bakin ƙofar shiga washing room ɗin, ta yi gwara da mutum. Dagowa ta tana mai shirin cewa sorry, amma ta fasa sakamakon jin abin da zankaɗaɗɗiyar budurwar ta faɗa. "Watch it, you stinking bitch." Cike da fushi Nadiya ta jiyo ta ce, "You watch it, fool." Hannu budurwar ta ɗaga za ta ɗauke Mariya da mari. Kama hannun Nadiya ta ce, "Watch, dan daga gani baki kala da 'yan ƙasar nan ba, so ki riƙe duk wani haukan da kika kwaso daga duk inda kika fito, ƙasar nan da kike gani akwai maganin kowane irin jahili." Kafin ta ce wani abu, Nadiya ta shiga ciki tana mai jin takaicin haɗuwa da wannan sakariyar. Bayan ta fito daga banɗaki, ta yo sink ɗin don wanke hannunta. Da mamaki take kallon matar da ta gama bawa na cikinta. Za ta yanki tissue, ta riga ta sa hannu a gurin tissue ɗin ta yanko tana mai miƙa mata. Cikin ƙosawa Nadiya ta ce, "Me kike so ne?" Murmushi ta ce, "Karki bari mu sake haɗuwa, saboda idan muka kuma haɗuwa sai na sake zare allurar nan na ɗinke tsararren bakinki. Saboda tunda nake babu wani matsiyaci da ya taɓa kallo na ya faɗa min magana makamancewa da kika faɗa min. A bakin sa a ƙasar ku na zo, sannan ina so ki sani ni Maima mai zuwa ƙasar wani ce na mulke ta." Dafa kafaɗar ta Nadiya ce tana mai gyara mata kimono ɗinta da ya sauka. Buga hannun Nadiya ce tana mai murmushi kana ta ce, "Shi matsiyaci dama dole yayi wa wani kallon matsiyaci a duk inda suka haɗu. Na yi tunanin kina da hankali a ɗan kallon ki da na yi, ashe dai da mara hankali nake magana. Well, idan muka sake haɗuwa, be my guest. Idan ke mutuniyar banza ce, ni ma na iya zama 'yar banza." Office card ɗinta ta ciro a jakarta, ta kamo hannunta ta saka mata, ta ce, "Nadiya Bilal. Fuskar da ke bayan African Queens Modeling Room, naga kin yi kama da korarru. Idan kin rasa gurin saka kanki, ki zo zan baki aiki, akwai gurin saka ki." Tana kai aya ta fita a gurin ba tare da ta tsaya jin mitar da so-called Mema ke yi ba. Wadda ta fito kai tsaye motar ta nufa tana mai turawa Abdullah text ɗin ta wuce su haɗu a gida. Washe gari da safe, bayan kowa ya tashi ya shirya don zuwa gun aiki, baki ɗayansu suka haɗu don karin kumallo. Bayan sun gaisa ne Mami ta kalli Anisa wadda ta fito babu Mahmud, ta ce, "Ina Mahmud ɗin?" Murmushi ta ce, "Ina bacci ne, shi yasa ban fito da shi ba." Har a lokacin fuskar Mami da murmushi da ba za ka fassara ba, ta ce, "Ya kamata Namir ya zo ya yi gyare-gyare na gidansa, kas na san yayi ƙura, ku soma ku samu ku koma." Kafin Namir ya ce wani abu, Anisa ta yi saurin kwacewa ta ce, "A'a Mami, me zai hana mu zauna a nan tukunna? Idan ina son Mahmud ya dan tashi gidan da daɗin sa ya tashi, ya fara wasa da shi, ya saba da mutane." Sipping coffee Namir ya ce, "Lallai kam inda na fara wasa." Dariya Nadiya da Abdullah suka saka a tare.
Cika baki Nadiya ce da soyayyen kwai, kana ta ce, "It's better a ce ka yi fuck up ko da sau ɗaya ne a maimakon shiru." Dukan tebul ɗin mami ce ta ce, "Nadiya." Da sauri Nadiya ta ɗaga hannunta alamar surrender, ta ce, "Ya haƙuri mami na, bari ma ni kam na tashi na tafi. Dan na ƙoshi, bana son na yi ƙiba." Kallon babansu da ke fama musu dariya a hankali gudun kada mami ta gan shi ta yi, ta ce, "Papi, your princess is off, zan tsaya yau a asibiti na kawo maka five sushi ɗinka. Hope mami za ta je, 'cause da akwai party a can." Tashi ta tana mai kallon dagger ɗin da Anisa ke watso mata. Har za ta wuce ta dawo ta ce, "Anta Anisa, na manta ban tambaye ki ba, ina za ki je? Ina za ki je? 'Cause yau na ga kin yi kyau, kina ta kamshi abinki." Murmushin yaƙi Anisa ta ce, "Na yi wa hammanki ne kwalliya, amma babu inda za ni. Ki san mace 'yar kwalliya ce, ke ma ya kamata ki je gidan wani." Na ciro leɓen ƙasa Nadiya ta ce, "Ayya, zaman loneliness zai miki yawa, bari za mu san yadda za mu yi da baby part ɗinki. Akwai gurin da za a aje ki a company na. Gidan wani kuma karki damu, soon baby." Dariya ta kuma sakawa ta juya tana mai ɗago musu hannu alamun bye bye. Kallon Anisa da ke faman yaƙi mami ta ce, "Karki biye ma Nadiya, haka nan take, karki ɗauki komai nata har zuci." Cikin yanayi na 'yan duniya Anisa ce, "La mami, wallahi babu komai, ai 'yan gidan nan babu wanda nake so sama da Nadiya, she's very caring." Murmushi mami ce wanda kamar ana mata dole ta ce, "So ba za ki bi mu asibiti ba saboda kaɗaici, ko ki bi Namir ki ga company ɗinsa?" Cikin sauran katsa Anisa Namir ya ce, "A'a mami, sai dai ta bi ku, amma ni kam yau meeting nake da shi har ƙarfe 6, ban da lokacin entertaining kowa." Kafin mami ta ce wani abu, Anisa ta ce, "Wallahi babu komai mami, dama ni ma ina son zuwa gurin wata antina ne." Kada kai mami ta cikin rashin ci gaba da sauraron Anisa, dan wani irin mugun ɗacin ta take ji a makoshi. Abdallah ne ya fara tashi yana mai faɗin, "Mu mun tafi taro malaman Adamawa. Mami, ki sa ɗanki a addu'a, yau ni ne zan yi fatawa." Durƙusawa ya daidai iyayen nasa. Kallon juna mami da papa suka yi, suka murmusa a tare, suka ɗora hannunsa a kansa don sun gane abin da yake nufi. Addu'a suka masa, ya musu sallama, inda Namir shi ma ya tashi yana mai musu sallama. Saurin tashi Anisa dai tana mai cewa, "Baby, bari na taka maka." Jiwa ya mata wani irin kallo, kana ya ce, "Bana son kafafunki su sha wahala, ki yi zaman ki." Za ta yi magana Papa ya katse ta ta hanyar faɗin, "Rabu da shi, ki yi zaman ki." Bayan taso ɗin bata zauna yayin da shi da Abdullah suka taka. Wuce dariya Abdullah ya lokacin da ya hango Nadiya na fitowa a ɗakin Anisa kamar barauniya. Dan mitsino Namir ya wanda shi ma yana ganin ta saka dariya a tare. Kada fai Papa ya dan ya san yaran nan nashi are up to something. Da yana kallon giftawar Nadiya shi yasa ya hana Anisa bin su. A parking space suka haɗu. Kowa matsa ƙeyansa yayi, kowa matsa ƙeyansa yayi motarsa, suna ta 'yar dariyarsa a hankali. Motar Nadiya ce a tsakiya, kowa a bakin motarsa ya tsaya. Kalansu ta kuma saka wata dariya ce, "I'm sure this time around game ɗin Anisa ya ƙare. 'Cause wayanta yanzu haka an fara bincika min. An yadda na yi tampering bata isa ta gane ba, insha Allah yau sai mun kama ta da wani abin." Danewa ta yi saman Range Rover ɗinta, ta ɗaga hannayenta duka biyu suka sako nasu suka tafa. Cikin murna ta ce, "Success." Faɗawa cikin motarta ta ce, "Sai an jiman ku." Kiss Abdullah ya ma Namir blowing ya ce, "Ina son ka ma chop kisses." Kafin Namir ya ce wani abu, shi ma ya shiga motarsa don barin gidan. Kada kai Namir yana mai murmusawa, tabbas ya yi dacen yan uwa na gari masu son shi. To masu ra'ana, za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba domin jin ya za ta kaya. Mu kwana lafiya.